Qur'ani ba a rubuce wajen manzon Allah, manzon Allah bai yayi da Qur'ani wai Qur'ani yana rubuce haka ana karantawa ba. Suka ce ba haka bane, kawai da baki ne aka yi ta magana. Sai suke cewa wai walau nazzalna alayka kitaban fi qirdasin, wai da mun saukan maka da littafi fi qirdasin a cikin takarda, ai falamasu bi aidihim, ai da kafirai sun shafe shi da hannunsu. Haba malam, dan Allah, dan Allah, ko da dai kai mubtada ne a larabci, farawa kai, ya kamata ka gane umarni da kuma jimla khabariya da Insha'iya, ka bambance wannan abu labari aka bada, wannan kuma umarni ne aka bada.
Gaskiya ne.
Falamasuhu, ya kamata mu tambaye ka, shin falamasuhu nan umarni ne ko labari ne? Saurari ka ji. Me ma ake nufi da kitaban dinnan? Kitaban dinnan wani kira ne, wani littahi ake nufi, wani littahi ba Qur'ani ba.
Ƙwarai ku.
Saboda ai mutanen sun nemi wani littafin ne wanda ba Qur'ani ba, suka ce suna so a sauka masu da mi?
Kitaban naqra.
Suna so a sauka masu da wani littafi daban wanda ba mi ba.
Ba Qur'ani ba.
To, yanzu misali mu ɗauka shi Qur'ani an saukan ma annabi da shi ko ba a saukan mashi ba?
An saukan mai.
An saukan mashi. To tunda an saukan mashi da littafi, sai suka zo suna tambaya, wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyinmu a bayyane, qala allazina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba su ƙauna haɗuwa da mu ta musu kyau, sai suka karka cewa iti bi qur'anin ghairi haza, ka zo da wani abun karatun wanda ba Qur'ani ba, aw baddilhu, ko kuma ka canza shi ka kawo wani littafin daban wanda ba Qur'ani ba. Amma shi Qur'ani ba Allah ce wa anzalallahu alaykal kitaba, Allah ya sauka maka da Qur'ani ba? To sai gashi an ce yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Yahudu da Nasara suna tambaye ka ka saukan masu da kitaban, wani littafi daban, minas sama'i, daga sama. Shine ayar da muka karanta ma yanzu cikin kitaban ɗin nan. Ai an ce aw yakuna laka baitun, cikin sharuɗan da suka ce za su yarda da Annabi Muhammad, sai suka ce sai in zai cika wannan sharaɗin, aw yakuna laka baitun, ko ya zama kana da gida, min zukhrufin, na zinari na musamman, aw tarqa fi samai, ko ka taka ka tai sama mu ga ka tashi ka taka ka tahi sama. Sai suka ce kai, walan numina liruqiyika, ba za mu yi imani da takawa ka ba ko da ka takan, hatta tunazila alaina kitaban, sai ka saukan mana da wani littafin daban na qara'uhu wanda za mu karanta shi.
Gaskiya ne.
Kenan kitaban Qur'ani ne ko ana nufin wani littafi daban?
Wani littafi ne.
Nikira ne, wani littafi daban. To sai Allah nan ya ce walau nazzalna alayka kitaban, da za mu saukan maka da wani littafin kamar yadda suka roƙa a kawo ma wani littafin daban, falamasuhu bi aidihim, su ma taɓa fi qirdasin, a cikin takarda, falamasuhu bi aidihim, su ma taɓa shi da hannun shi su ji. To laqala allazina kafaru, sai kafirai sun ce in haza illa sihrun mubin, wannan sihiri ne a bayyane. Kenan wannan walau nazzalna alayka kitaban ana nufin littahi da suka nema bayan Qur'ani. To walau nazzalna alayka kitaban, da za mu saukan maka kitaban, wani littafin, fi qirtasin, a cikin takarda, falamasuhu, su ma shafa shi, bi aidihim, da hannuwansu su ji gashi karara ba dabo bane. Laqala allazina kafaru, da sai kafirai sun ce in haza illa sihirun, wannan sihiri ne, mubinun, a bayyane. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan wannan na nuna maka Alƙur'ani dama Allah ya gaya mana Annabi Muhammad ya zo da shi ne yana karantawa a takarda.
Ƙwarai ku.
Dan an ce rasulun minallahi, Manzo ne ya zo daga wurin Allah, ya tulu suhufan, yana karanta takardu, mudahharatan, tsarkaka.
Ya tulo suhufa. Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Wa ɗorewa kitabi.
Wa ɗuri wa kitabin masdur. Sai Allah ya ce ya zo ne fi raƙin, a cikin takarda, manshur. Wato abin da ake kira manshur shine abin da za a buɗa a gama da wannan shafin a wuce a tadda wannan shafin, shi ake kira manshur.
Gaskiya ne.
Ɗaiɗaici abin da ake buɗa shi aka far ka buɗa shi, shi ake kira manshur.
Gaskiya ne.
Ashe Qur'ani tun zamanin Annabi Muhammad a rubuce yake. Ta yaya Qur'ani ya zo? Kasan yana daga cikin ma ina ga tambayoyi da yawanci ake yi.
Ƙwarai kuwa.
To ku ta ina kuka samu Qur'ani? Ko bai daga cikin tambayar da ake? To ku ya aka yi ma kuka samo Qur'anin tukunna?
Yana daga Haka suke cewa.
Yana daga cikin tambayoyinsu ai ko?
Ƙwarai kuwa.
Wanda shi Qur'anin nan kafirai ma sun ga Annabi fa yana rubuta shi. Kuma tambayar farko, wani yana iya ce maka to muna so in zaka kawo wai dalilin da yadda aka kai da Qur'anin, to kakka shiga cikin Qur'anin ka bada aya, kawai ka kawo dalili haka nan. Kaga tambaya ce ta hauka. Ka san dalili?
Hauka ce, eh.
Misali, ai dama cewa muka yi mu da Qur'ani kaɗai muka yadda.
To kenan ina zaka bada hujja tunda kai da shi ka yadda?
Cikin Qur'ani.
Kenan yanzu idan yanzu na ce duk duniya ban yadda da komai ba sai Alqur'ani, sai na ce amma zan baka dalili na na yadda da Qur'ani, sai na ɗauko wani littafi ina so in baka hujja, to suna na mahaukaci.
Gaskiya ne.
Kuma daidai lokacin ma sannan za a ga tuhuma ta daban. Ya kamata ma ka ɗauke ni mara hankali, tunda dai na ce duk duniya ban yarda da komai ba sai Qur'ani, aka ce me dalili na, sai na ɗauko wani littafi zan ba da hujja a ciki.
Ba za su yadda ba ma. Ba su yadda.
Kaga maganar da na yi ta cewa ban yarda da komai ba sai Qur'ani ƙarya ce kenan. Na ɗaya kenan. Sannan kuma idan ya zama za a yi ma tambaya ne cewa meye dalilin kan na yadda da Alƙur'ani, in ka ce to bari ka ja farko, tambaya ɗaya ce ga duk wanda ya tambaye, ita ce sai ya amsa ta sannan a bashi amsa. Shin kai yanzu wurinka Ƙur'ani gaskiya ne ko ƙarya? Kawai shine tambaya farko.
Gaskiya ne.
Idan ka yarda Ƙur'ani gaskiya ne, to cikin shi na ga cewa shi wannan Ƙur'anin shi kaɗai ne littafin gaskiya.
Gaskiya ne, iya magana.
Shine tambayar farko kawai. Shi yanzu kai ɗin yanzu da kai wannan tambayar, shin ka yarda Qur'ani gaskiya ne ko ƙarya ne? In dai ka yarda Qur'ani gaskiya ne, to cikin shi na gani.
Ƙwarai ko.
Idan kuma kai wurinka akwai shakku dangane da Alƙur'ani, to yanzu abin da ya rage in kira ka zuwa ga addinin Musulunci, kai ba musulmi bane.
Gaskiya ne.
In ya zama an samu shakka ba, ya zama ka samu shakka, dan shi littafin cewa kai zalikal kitabu la raiba fi, ba kokonto cikin shi. To in ya zama kana kokwanton cewa ina dalilin cewa daga Allah ne, ai shakku kake ko? To yanzu hidimar da ke gabana shine in kira ka zuwa ga addinin Musulunci.
Lalle malam, akwai wannan tambaya tana nan aji.
Oh, ana ta ko?
Akwai ta, akwai wanda ya rubuta ta ba, amma ka ba da ansar ta ai malam.
Eh, wani ya rubuta ta nan ko?
Eh.
Yawwa. To saboda haka ai shaida na farko, in dai shaida ce ake so a tambaye ka cewa me shaida ka cewa Qur'ani daga Allah yake.